Kamar da kuke gani a cikin wannan hoto, wannan shi ake kira da Haruna Muhammad Salisu, mawallafin jaridar Wikki Times, wanda ya haɗa kai da Ɗan Bello gurin fitar da wasu bayanan sirri kan shugaban ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na ƙasa, Sheikh Abdullahi Bala Lau. Cewa an ba shi kwangilar gina wasu ajujuwan firamare a jihohi da suka haɗa da jihar Kaduna, Jos har ma da Borno, amma wannan kwangila ba a yi ta ba. Ɗan Bello ya wallafa wannan bidiyo ne a ƙoƙarinsa na ci gaba da yi ma malaman addini tabo da ma tunzura al'ummar musulman Najeriya su fara bijire makarantarwarsu, domin a fahimtarsa malaman addinin ne ke da hannu wurin jefa al'umma cikin mawuyacin halin da aka tsinci kai a ciki a wannan ƙasa tamu Najeriya, amma banda fastoci. Kafin mu dawo kan wannan magana ta Ɗan Bello, mu koma kan sabon bidiyo da ya bayyana na Haruna Muhammad Salisu, wato mawallafin jaridar Wikki Times, wanda ya taimaka ma Ɗan Bello gurin fitar da bayanan sirri kan shugaban ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na ƙasa, Sheikh Abdullahi Bala Lau, wanda aka ga Haruna Muhammad Salisu yana rantsuwa da Alƙur'ani cewa shugaban ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na ƙasa kamfanoninsa na karɓan kwangiloli a hannun gwamnati, kai kama ma daga wacce ta shuɗe har ma wacce take ci a yanzu. A don haka ne ma ba sa iya faɗa ma gwamnatin gaskiya. Ku biyo mu cikin wannan bidiyo domin sauraron cikakkun jawaban Haruna Muhammad Salisu, wato mawallafin jaridar Wikki Times, kafin daga bisani mu biyo muku da takaitaccen sharhi akan maganganun nasa.
Masu kallo na, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Haruna Muhammad Salisu, ni ne mawallafin jaridar Wikki Times a Najeriya. Kamar yadda masu bibiyan al'amuran yau da kullum suke kallo a Najeriya, akwai labari da yake trending game da shugaban ƙungiyar Izala, Sheikh Bala Lau, wanda abokin aiki Ɗan Bello ya yi, ina ji 'yan kwanaki kaɗan da suka gabata. So akwai cece-kuce da yawa da suka yi ta faruwa bayan Ɗan Bello ya saki bidiyo ɗin shi. Mutane da yawa sun yi ta sharhi iri-iri, masu zagi sun yi ta zagi, masu ashar sun yi ta ashar kala-kala, duk babu abin da ba mu ji ba. So zan yi wani abu da ban saba yi ba a aikina na jarida. Ban taɓa yin abin da zan yi yau ba, amma zan yi shi saboda masu kallo na su fahimci menene ya sa na yi wannan abun. Da farko dai, duk musulmi ya yarda da Alƙur'ani, ita ce littafin da take guiding ɗinmu a matsayinmu na musulmai. Kuma wannan littafi ne na Allah, izu 60. Kowa ya yarda da ita, kalman Allah ne. Wataƙila idan na yi rantsuwa da Ƙur'ani, mutane za su yarda da abin da zan faɗa. Tunda mun shiga wani zamani na ba za a yi maka adalci a fahimci yaya kake aikinka ba, ina ka fito, me ka dogara da shi. Kowa in ya tashi, sensation ɗin shi yake driving ɗin shi ya yi abin da yake son ya yi. So ni zan yi rantsuwa da Ƙur'ani akan abubuwan da zan faɗa a yanzu, kuma ina ƙalubalantan duk wanda zai kalle ni. Babi na adalci shine idan na yi rantsuwa akan abin da na faɗa, in ƙarya ne, kai ka fito ka dafe Ƙur'ani kamar yadda zan yi yanzu, kai ka rantse abin da na faɗa ba haka ba ne, ƙarya na yi. Sheikh Bala Lau yana da kamfanoni masu yawa, kuma yana karɓan kwangiloli daga gun gwamnati. Wannan maganan haka take, babu gudu babu ja da baya. Amma zan ba da misalai ne guda uku kacal. Akwai kamfanin Sheikh Bala Lau mai suna Al-Ahli Security Guards Limited. A zamanin gwamnatin Buhari an ba ma wannan kamfani kwangila na sama da miliyon 400. Na rantse da wannan Kur'anin, wallahi tallahi an yi haka kuma an bashi wannan kwangila. In abin da nake faɗa ƙarya ne, ina roƙon Allah, wallahi azim wannan Kur'anin ya ci ni. Ɗaya kenan. Na biyu, ranar 15 ga watan Satumba shekara ta 2001, an biya the same company makudan kuɗaɗe saboda kwangila da aka bata a jihar Adamawa. Na biyu, ko in ce na uku, ranar 1 ga watan Disamba an biya the same company Makudan kuɗaɗe running into millions of naira. Ba zan ba ambaci su nawa aka biya wannan kamfani ba, amma mai ji na, in ƙarya nake, ya fito ya ƙaryata, ya rantse. Kuma ni na rantse da Allah da wanda raina yake hannun shi, an yi haka, kuma kamfanin Bala Lau. A matsayin shi na ɗan Najeriya, ya yi laifi idan ya karɓi kwangila a bisa dokokin Najeriya? Ko kaɗan bai yi laifi ba. Idan ya nemi a bashi contract aka bashi a gwamnatance, ya yi laifi? Bai yi laifi ba a dokar Najeriya. Amma moral argument da muke making shine, babu yadda za a yi kana malami a baka kwangila, gwamnati ta baka kwangila, kuma gobe ka kalli gwamnatin nan da ido ka ce mata abin da kike yi ba daidai ba ne. Sannan kuma bisa al'adan aikinmu, in muka gano wani abu, mukan yi ma mutum adalci. Akwai abin da ake kira fair hearing. Kowane wani ɗan adam a aikinmu na jarida, in yayi abu, zaka ba shi fair hearing, ka tuntuɓe shi ka ji ya aka yi. Wallahi tallahi, na rantse da wannan Kur'ani, na yi ta kiran Sheikh Bala Lau, na ba shi duk wani dama da ya kamata a ba ma mutum ya faɗi nashi side of the story ɗin. Bai ɗauki wayoyin da na yi ta buga mashi ba, bai yi replying text messages da na tura mashi ba. Wallahi tallahi an yi haka. So a babi na adalci, na yi mashi adalci tunda na tuntuɓe shi, na ba shi dama ya zo ya kare kanshi. Now, abu na gaba, na rantse da Allahn da ya halicce ni, babu wanda ya ɗauki nauyin mu mu rusa addinin Musulunci, ba aikinmu ba kenan. Abu na gaba, babu Bayahude ko Banasare ko wani a Najeriya ko a wajen Najeriya da ya ɗauki nauyin mu mu tarwasa Izala. Idan akwai shi, ina addu'a albarkacin wannan Alƙur'ani, Allah kada ya bar ni in zauna lafiya. In muna yin wannan abu ne domin mu cima Izala zarafi ko mu rusa ta ko mu rusa darajar malamanmu, idan shi ne manufa, kada Allah ya bar ni in zauna lafiya albarkacin wannan Alƙur'ani izu 60 da yake hannuna. Na duk wanda zai mana adalci, in ba wannan abin kai ba, wallahi tallahi ba zan ƙara sauraron kowa ba, ba zan ƙara kallon kowa ba. Masu ashar, ku yi ta ashar, ba zan rama ba. An turo man ashariya da aka yi da yawa a kanmu, amma ya kamata ku je ku binciki wani abu. A Wikki Times ba mu taɓa yin labari ko bincike akan wani muka wallafa muka zo muka janye ba, saboda sai mun yi aikin mu bil haƙƙi da gaskiya. Ba akan Bala Lau muka fara ba, kuma na tabbata ba akan shi za mu ƙare ba. Sannan rantsuwa na gaba da zan yi, wallahi tallahi ba ni da alaƙa da jam'iyyar matasa ko na nesa ko na kusa. Na san Bulama Bukarti lokacin da nake Jami'ar Bayero, lokacin ya gama mu kuma muna shigowa. Amma a yanzu da nake magana, ni ba ni ma da number shi. So alakanta mu da ake da jam'iyyar matasa zalunci ne, munafurci ne, kuma duk wanda zai wannan abin ya tabbata bayi da adalci, baya bincike. Tunda an ce in wawaye suka kawo maku zance ku bincika. Ku masu mana wa'annan zargi, masu alakanta mu da jam'iyyar matasa, ina hujjanku? In ka ce mun karɓi kwangila wajen Yahudawa, don Allah za ka je ka tsaya a gaban Allah ka ba da shaida cewa Yahudawa sun ba mu kwangila mu rusa addinin Musulunci? A ina muka yi signing contract ɗin? Wane ne ya ga maka lokacin da muka yi signing contract da Yahudawa za mu rusa addinin Musulunci? Abin da ya kamata mutane su gane shine, wallahi tallahi ba a son mu ba ne muke fitowa muke wa'annan maganganu akan malamanmu. Takaici ne yake samu. Kuma mutane su fahimci wani abu, kamar yadda na faɗa, Bala Lau fa bai yi laifin ya karɓi kwangila ba, bai fa taka dokar Najeriya ba, kuma mu ba mu ce ya ci kuɗi ba. Abin da muke cewa shine ana ba ma malamai kwangiloli kuma suna karɓa, shine argument ɗinmu. Kuma moral argument da muke making shine babu yadda za a yi gwamnati ta baka kwangila a yi ma talaka mahangurɓa, kuma ka fito ka tsawatar ma gwamnati. Ba ta taɓa faruwa ba, kuma ba za ta faru ba. Kuma dukkanmu mun ga yanda marigayi su marigayi Sheikh Gumi suka rayu, yanda suka guji 'yan siyasa, suka guji duniya. Wa'annan abin muna yi ne ya Allah ya tayar da ku daga bacci, kusan cewa ana kallon ku, kusan an san me kuke yi. Kuma wallahi azim, ni na faɗi wannan abin, na san cewa akwai consequences da yawa, za a iya kashe ni, za a iya targeting family ina ni, duk wannan abin bai damuna. Kullum abin da nake tunani shine Na yi ma ɗan adam ɗan uwana adalci, na ba shi fair hearing, abin da nake faɗa gaskiya ne ko ƙarya nake yi, shi ya dame ni.
To jama'a, kamar yadda kuka saurari jawabai daga bakin Haruna Muhammad Salisu, wato mawallafin jaridar Wikki Times, wanda ya taimaki Ɗan Bello da bayanan sirri kan shugaban ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na ƙasa, Sheikh Abdullahi Bala Lau. A cikin jawaban Haruna Muhammad Salisu yana magana ne akan cewa malaman addini a Najeriya sun zama gurɓatattu ta yadda suna haɗa kai da 'yan siyasa ko ma suna karɓan kwangila a hannunsu, kwangila da take rufe musu baki, ba sa iya faɗa ma 'yan siyasa gaskiya a wannan ƙasa tamu Najeriya. Sai dai fa a cikin jawaban Haruna Muhammad Salisu yana magana ne kawai akan shugaban ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna Sheikh Abdullahi Bala Lau, baya sanya sunan kowane malami a ciki ko ma shugaban wata ƙungiya. Me yasa? Haruna Muhammad Salisu, to ko kai ma dai kwangila aka baka domin ka ɓata masa suna? Gaskiya za ta bayyana daga baya. Kamar yadda da bakinka ka faɗi cewa ba laifi ba ne Sheikh Abdullahi Bala Lau ya karɓi kwangila. Laifi kawai shine a ce an ba shi kwangilar bai yi ba. Kamar yadda aka saba a wannan ƙasa tamu Najeriya, a cire zunzurutun tsabar kuɗaɗen ƙasa da zummar za a yi wasu ayyuka. Haka za a cinye wannan kuɗaɗe, babu su kuma babu wannan ayyuka. Ga misalai nan da dama, kamar misali wutan Mambila, kamar misali tekun da 'Yar'aduwa ya fara yunƙurin jawowa daga kudanci zuwa arewaci, kai ga ma titin Abuja da ake shirin yi zuwa Kano. An cire kuɗaɗe marasa adadi domin a yi wannan ayyuka, amma fa shiru kake ji. Su wa aka ba waɗannan kwangila? Ina suka shiga da wannan kuɗaɗe? An karɓo su, an hukunta su, shiru kake ji. Shin waɗannan duk ba su dame ku ba ne? Ni fa a tawa fahimtar gani nake kamata ya mu yaba ma Sheikh Abdullahi Bala Lau, ba ma mu zage shi ba. Kasancewar shi kamfanoni ma gare shi da yake karɓan kwangila a hannun gwamnati, wanda laifi kawai shine a ce kwangilar da aka bashi bai yi ba. Akasin wasu malamai a wannan ƙasa tamu Najeriya da muna sane da cewa suna tare da 'yan siyasa a wannan ƙasa, kuma suna karɓan zunzurutun tsabar kuɗaɗe a hannunsu, su ci su da iyalansu, su kai 'ya'yansu karatu a ƙasashen Larabawa da Turawa, kuma dukkan mawuyacin halin da muke ciki a wannan ƙasa tamu Najeriya ba fa sa iya cewa uffan. Kun san su, mun san su, me yasa ba kwa magana a kansu? Haruna Muhammad Salisu, da kai da Ɗan Bello, ku sani cewa wannan ƙasa tamu Najeriya ba fa ta musulmi ba ce zalla, ƙasa ce da muke haɗe musulmi da Kirista, da kuke zargin cewa malaman addini ne kaɗai suke da hannu gurin jefa al'umma cikin wannan mawuyacin hali da muka tsinci kanmu a ciki. A ƙiyasin da aka yi a gwamnatin da ta gabata ma, adadin gwamnoni Kiristoci sai da suka zarta na musulmi yawa, duk da cewa mun fi su yawa kuma mun fi su adadin jihohi a wannan ƙasa. Ta yaya aka yi haka ta faru? Ku sani cewa hatta malaman Kiristoci, wato fastoci, su ma suna da hannu dumu-dumu a wannan hali da muka tsinci kanmu a ciki. Domin kuwa su ma a duk lokacin da za a yi zaɓe ko za a ɗora wani shugaba, sukan mara ma waɗanda suka ga cewa akwai mafitarsu game da zaɓarsa a wannan ƙasa tamu Najeriya. Shin kun taɓa jin wani fasto ya fito yana ƙalubalantar mahukunta a wannan ƙasa game da halin da ake ciki? Me yasa a cikin Kiristoci ba a samun ire-iren ku masu tsaurin ido da kuma ƙoƙarin tozarta malamansu da kuma bayyana wa mabiya addinin Kirista cewa malaman da ke cikin addinin Kiristanci ba malaman Allah da Annabi ba ne, a daina sauraron su? Sai ku marasa kishin addininku da kuke da gurɓataccen tunani da kuke tunanin irin wannan hanya ta bankaɗe-bankaɗen asirin malamanku ne ka iya daidaita komai a wannan ƙasa. A ƙarshe, Haruna Muhammad Salisu da kai da Ɗan Bello, ku sani cewa wannan hanya da kuka ɗauka ba hanya bace mai ɓullewa, hanya ce kawai da za ku ci gaba da tozarta addinin ku da malamanku. Amma akwai hanyoyi da dama da ya kamata a bi domin daidaita irin wannan lamura. Da kuke zargin cewa malaman addini suna da alaƙa da 'yan siyasa, su ma haka fastoci suke da alaƙa da 'yan siyasa. A kwanaki ma an ga tarin malaman addinin Kiristocin sun je fadar shugaban ƙasa suna tattaunawa. Ko me suke tattaunawa a kai? Har yau ba ku fito mana da cikakken bayanin dalilin zuwa su fadar shugaban ƙasa ba, kuma me ya kai su. Muna nan muna jiran ku bashi.